Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa a yanzu haka sojojin Burkina Faso sun fara sauka a Nijar a wani shiri na ko-ta-kwana. Tun bayan da aka gano Faransa ta fara tura dakarunta a ƙasashen ECOWAS don shirin kai wa jamhuriyar Nijar hari. Idan dai ba ku manta ba, a jiya ne shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya fitar da wata sanarwa wadda a ciki suke cewa sun samu wani labari daga ƙarƙashin ƙasa wanda yake tabbatar musu da cewa a yanzu haka ƙasar Faransa ta fara tura dakarunta ƙasashen ECOWAS domin shirin kai wa jamhuriyar Nijar hari, inda ya ƙara da cewa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar a watan Yuli sun yi zargin cewa Faransa tana tura sojojinta zuwa ƙasashen yammacin Afirka da dama da zummar yin amfani da ƙarfin sojoji a kan Nijar. Faransa tana ci gaba da kai dakarunta ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da dama a wani ɓangare na shirin ƙaddamar da hare-hare a kan Nijar wanda take kitsawa tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin ECOWAS. A cewar kakakin sojojin ƙasar Nijar, wato Kanar Amadu Abdurrahman, a wata sanarwar da ya karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Asabar da maraice, inda ya ƙara da cewa Faransa ta tura dakaranta ƙasashen da suka haɗa da Senegal da ƙasar Benin da kuma ƙasar Ivory Coast a wani ɓangare na shirin ƙaddamar da hari a kan Nijar. Kawo yanzu dai Faransa ba ta yi martani akan wannan zargi ba. Amma Kanar Abdurrahman ya yi iƙirarin cewa a ranar 1 ga watan Satumba Faransa ta tura jiragen sojoji biyu da kuma wani jirgi samfurin Drone 328 domin ƙarfafa dakarunta da ke Ivory Coast, yayin da kuma ta tura jiragen helikwafta biyu samfurin Puma da motoci masu silke guda 40 zuwa ƙasar Benin. Ya ƙara da cewa a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin ruwan yaƙin Faransa ya isa Cotonou, babban birnin Benin, ɗauke da dakaru. A ranar Litinin, Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya ce sojojin suna tattaunawa da Faransa da zummar tabbatar da gaggawar kwashe dakarunta daga ƙasar. Sai dai sojojin sun zargi Faransa da rashin gaskiya da kuma jan ƙafa da kuma yin ƙafar ungulu don kawai ta kawar da su. Dangantaka ta ƙara tsamani tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar. Juyin mulkin ya sa ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumi. To sai dai a nata ɓangaren ƙasar Nijar ɗin ta fara samun taimakon sojoji daga maƙwabciyar ƙasashenta, ko kuma a ce takwarorinta na ƙasashen Burkina Faso, wanda yanzu haka ma rahotanni suka ce sojojin Burkina Faso sun fara sauka a Nijar a wani shiri na ko-ta-kwana domin taya 'yan jamhuriyar Nijar ɗin yaƙi da waɗannan sojojin na ƙasar Faransa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.